Turƙashi, Daddy Lola ya gamu da sharrin wata yarinya a TikTok. Baban nan ya je wajen Malam na Ta'ala. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola Fire On, ya gamu da sharrin wata yarinya mai suna Hamrash a TikTok. Inda kowa dai ya sani Daddy Lola simple man ne, ba kuma kowa yake kulawa a TikTok ba. To dai akan hakan ne dai wata baiwar Allah wadda take ta bibiyar sa fa da sharri. To fa yanzu ya fito yana ta maganganu a kanta, inda yake magana akan cewar fa ita da take bibiyarsa dole sai ya bata namban waya fa ba dole ba ne ba. Sannan ta ƙara bin sa dai ta wajen DM ɗinsa, inda dai take masa wasu irin kalamai ko kuma dai take masa wasu irin banzayen wasu maganganunuwa. To shi fa baya so. Shine dai akan hakan dai ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda a yau ne ya saki faifan bidiyon inda yake ta maganganu. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon nashi ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hamrash, Hamrash or Hamrash or whatever you call yourself, this video is for you. Kina ji na ko? Kin kira, kin mun DM, like you followed me day before yesterday, kika mun DM, "Dan Allah Daddy, ina buƙatar number ka." I still have the chat. Yana nan a page ina, I can even post it here. Kika ce min da cewa irin like kina so ki magana da ni, me I thought you have a personal problem. Jiya ina live kika bi ni DM a live ɗina. Kika zo live ɗin kina magana a comment section, sun ce da cewa, "Ah, Amrat, kin ce zaki magana, ban san, Amrash, sorry, kin ce zaki magana, ban san magana me zaki mun ba. Let me go talk to you." Kika ce ma, "Ah, Dad, da ka magana na live ban ce miki I'm very very sorry because I don't know what you want to discuss with me." Kin kira na kan zancen ki da ke da Amrat, which I don't care about ke da Amrat. I don't give a fuck about the both of you guys. But amma mu ji. Kuna da firgicin ku da ke da Amrat. It was the reason why you remember da cewa ban san da cewa you guys were friends ba, ban san komai game da ku ba. Kin kawo mun videos, kin tura mun lokacin da Amrat take zagi na. Bayan haka ta kawo maganar yaro na da ya rasu da wasu abubuwa haka a ciki, and I became upset. Da na yi live video a TikTok, all because of you. Not knowing da cewa irin you disrespected people I respect a lot a wannan platform din. Number one, Uncle Mo. Uncle Mo is someone so dear to my heart, even though I don't feel if the feeling is mutual, but at the end of the day, I don't care. Kin gane ko? But I respect people because at least at the end of the day, akwai abubuwan da suka haɗa da mutane da kullum ina respecting ɗinsu akai. When you came to me, kin kira ni kina ce da cewa irin, "Daddy, ina so in biya ka zagi Amrat. I will pay you." I have the record. Ɗayan waya na nan. Da shi nake haskawa, gashi nan. Yana nan dan ba mu da wuta. So ina da record ɗin call ɗinmu because when you call me about issues, I record everything because kar gobe ka zo ka ce min, "A'a, this is not what happened." So Hamrash, you call me yesterday and you send me those videos da aka yi live aka yi na a gidanki aka zage ni. Then you are not able to defend me. But the problem in ke tashi, you want me to defend you. Look at how selfish and so self-centered you are. That's number one. Hamrash, let me tell you this. Listen and listen good. Kin ga Uncle Mo, kin ga ya Alfalalu, kin ga Don Ari, kin ga like da sauran sukin Musti and others. Yanzu a wannan platform din irin sai inda ƙarfi na ya kare a kansu. So Hamrash, I don't care about who care about you or the people that are mingling with you, but when you're wrong, you're wrong. Hamrash, abin da kika mun ban ji daɗi ba, that's number one. Ban damu ba da maganar Amrat. Amrat ta zage ni, ta faɗa abin da take so ta faɗa kan, ta faɗa abin da take so ta faɗa kan yaro na da ya mutu da wasu abubuwa. Is left to her. I don't give a fuck about her. She is not even up to that standard da ma zan damu da ita. She lied against me because she don't know me for real. She don't know me in person. Kuma ina kara faɗa yau yanzu nan a TikTok ɗin nan. Kin zo kin ga da nake yi da kika ce min da cewa irin kina so in ma Amrat kaza kaza kaza. Nace miki da cewa in ba ta taba ni ba abin da zan mata. Kika ce ai abin da yasa kika zo min saboda ai akwai abin da ta min a life ne ke so ki tura min duka don iya wayannan abubuwan. That was when you sent everything to me. Da na ji kuma sai abin da ya hurt ina because I don't even, babu ran da na taba zuwa wani gida ko a wani wuri na je na zage Amrat ko so ɗaya. But I na ga tana magana akan abin da bata sani ba. Like, people tell you what you guys need to know a wannan TikTok ɗin nan. Za a zage ka, a kira ka suna da wasu abubuwa, ba wai yana nufin da cewa irin haka yake a zahiri ba. But amma akwai jahilan da har yanzu in an faɗa magana akan ka suna yarda da shi. A lot of people believe on this platform cewa irin biyan Daddy ake zage wannan ko biyan shi ake a zage wannan. Idan akwai mutumin da ya taɓa biya na in zage wani, ya fito ya nuna kansa, na biya ka zage wani, ga amount ɗin da ya bani in zage mutumin.
Ga kuma abin da ya sa na zage mutum. Idan akwai shi a platform ɗin nan, ya fito ya ihu ya ce, "Daddy, na biya ka zage wani, ko na biya kaza ne ka zage wannan mutumin." Mutumin ya fito ya zo ya faɗa. That is not me, and I'm so angry this night. But amma kuma ba damuwa. Hamrash, ki fita sabgana, ki fita sabgana, ki fita sabgana. Amrat, Amrat ko Naila, like, I don't care, ba ni da problem da ke. Amma kin ga abin da kika ma Uncle Mo? Wait for me, I am coming for you and I'm going to hit you so badly da sai kin regret nan abin da kika yi. Good night.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine baban nan ya je wajen Malam Na Ta'ala bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato baban nan, ya yi tattaki har zuwa gidan Malam Na Ta'ala da ke jihar Yobe, inda ya je dai domin ya duba shi ya yanayin lafiyar tasa take, inda dai da ya je ya musu wani faifan bidiyo, inda dai a take ya saki faifan bidiyon a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda ya kira ga gwamnan jihar Maiduguri da kuma gwamnan jihar Kano da dan Allah su fito su taimaka wa Malam Na Ta'ala, domin kuwa Malam Na Ta'ala yana cikin wani hali, inda ba kaɗai gwamnonin nan ya kira ba, har da manya-manyan 'yan Kannywood irin su Ali Nuhu da su Rashida Mai Sa'a da dai sauransu, inda ya ce don Allah su fito su taimaka wa Malam Na Ta'ala. Sannan dai Malam Na Ta'ala shi ma dai ya yi godiya ga malaman da suke taya shi da addu'a. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon nasu ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A gurguje gani da Malam Na Ta'ala, babban jarumi a masana'antar Kannywood, wanda ya kamu da larura ta rashin lafiya. Kowa ya riga da ya sani in dai kana hawa social media, wannan bawan Allah ya sha wahala, wanda har ta kai ga sakamakon irin fee, irin kuɗin da aka yi taxing ɗinsa na wannan rashin lafiya ya yi yawa. Muka fito da bakin shi ya fito ya nemi tallafi, wanda alhamdulillah mutane, jama'a, masoya sun ba da gudunmawa, an tura iya abin da za a tura, wanda yanzu haka yau ɗin nan dama a bidiyon da na yi bayani cewa duk sati 3 yana zuwa daga Potiskum, yana hayo shatan mota da shi da iyalansa suna zuwa Kwastin, kuma allurar da ake yi ta 250,000 ba a fasa ba, ana yi, ga magunguna, ga expenses da yawa. To alhamdulillah yau ya shigo, an kawo shi Kwastin. Yanzu haka muna Maiduguri, muna TH, wanda yanzu gani tare da shi, kuma alhamdulillah jiki dai da sauƙi. Amma fa jama'a, kada ku yi ƙasa a gwiwa, taimako, wallahi tallahi muna buƙatar tallafi. Kada ku yi amfani da wasu abubuwa na rumors na mutane wai rest in peace, ya rasu. No, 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 ba haka ba ne. Malam jiki ya yi sauƙi alhamdulillah. Kuma malam, kana da ɗan abin da zaka, saboda kaga maganar account number ka, ni ma ana yawan tambaya ta, da Allah ka tura mana account number na Malam Na Ta'ala, za mu tura mar gudunmawa. To alhamdulillah, na fi son ya faɗi account number da bakin shi da kuma ƙarin bayani da zai yi. Malam, gare ka.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ina maka godiya, godiyar da babu misali.
Masha Allah.
Allah ina maka godiya, godiyar da babu misali.
Masha Allah.
Kuma ina taya musulman duniya murna na zagayowar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Ina taya dukkan musulman duniya. To jama'a, ina yi wa Allah godiya. Mutane, ba zan fasa muku godiya ba. Idan kuka ga bidiyo na na baya, kuka ga fuskata da na yanzu, ina samun sauƙi.
Gaskiya ne.
To saboda haka ya zama wajibi mu nuna muku muna samun sauƙi, saboda mai sanka in ya ga kullun jinyarka tana yin baya, to shi ma yana karaya.
Gaskiya ne.
To kamar yadda ba na ya faɗa, yanzu ina cikin kwastin. Dama 1 ga watan September haka ban zan dawo. To yau gashi kun ga allura ita ce chemo ɗin, gata haka ake yin ta.
Ga ta nan.
To kun ganta haka ake yin ta. Kuma kamar yadda ba na ya faɗa, mutane suna bugo min waya, wasu ma sai sun yi video call sun gani sai su tura min taimako, saboda duniya ta ɓaci.
Gaskiya ne.
To shi yasa nake faɗa, wannan ni ne da kaina, kuma durƙusawa da ba gajiya ba ce, larura ce. Saboda haka account ɗina shine 00 59 24 24 21, Access Bank. Mato na Mato shine sunana, Malam Na Ta'ala sunana na fim ne.
Masha Allah.
Amma kan account ɗin Mato na Mato za ka gani. Saboda haka mutane kuma, kamar yadda ba na faɗa, za ku ji rumours ne, dole akwai harka ta ƙiyayya, Akwai harka ta soyayya, dole sai an yi haƙuri, dole ka tafi da maƙiyinka a rayuwa, dole ka tafi da masoyanka. Amma ni ba abin da zan ce wa mutanen Najeriya da mutanen Nijar, Kamaru, Chad, Ghana, wallahi wallahi duk ƙasashen nan da na gaya muku, kowa daidai gwargwado. Wani ma in ya turo maka zai tafi sabillahi kai kai ya faɗi sunansa.
Allah sarki.
Ya ƙi.
Sannu, sannu.
To abin da ya sa kuka ga nake gaya muku, ɗawainiyar tana da yawa. Kaga za ka zo ka sai allura, ga motar shata, ga me. Wallahi kun ga lokaci 5 ɗin nan, kun ga yanzu gana a zaune ko da bed a jikina kuna kallo. To duk salloli 5 ɗin nan wallahi a cikin kashi nake yin su. Na rantse da girman Allah, sallah an zan yi kowace iri a cikin kashi nake.
Inna lillahi.
Idan daga Potiskum za a kawo ni Maiduguri asibiti, haka zan tafi a cikin kashi. Kuma idan aka mun allura zan koma Potiskum, wallahi a cikin kashin nake. Kun ga wannan wajen jama'a, kun gan shi?
Inna lillahi.
To ba na ba haya ta nan, wannan wajen haka yake, ba haya ne yake fita. Ta nan aka fito da duburata.
Inna lillahi.
Sai an zo an yi jinyar nan wajen ana allurar, kun ga inda kansar kuma take.
Inna lillahi.
To sai wannan kansar ta ƙone, wannan alluran su ne za su ba da sakamakon ƙone wata. In sun ƙone, sannan a mai da wannan fa a sake ɗinke ni, na dawo na yi rayuwa na yi ba haya ta nan. To idan mutum bai san abin ba yanda nake fama, to zai ɗau wani abu ne daban. To shi yasa ba na ɓoye komai.
Gaskiya ne.
Wani zai zage ka, wani zai tausaya, wani zai taimake ka. To larura na haɗu da ita, kuma ina addu'a. Kuma mutanen da suke mun addu'a ina musu godiya. Malamai na addinin nan, malamai na addinin nan, Allah ya saka muku.
Amin.
'Yan kasuwa, Allah ya saka muku.
Amin.
'Yan siyasa wasu da suka taimaka min da sauran ma'aikata, ga su nan dai ba za su irgu ba.
Masha
Kuma asibitin Borno, Allah ya saka musu.
Masha Allah.
TH na Borno nan, wallahi tallahi in suka zo likitoci 10, takwas suka ce ni tawa daban ne, sai sun tsaya sun ga har sai na samu bacci. To haka ake wannan allura duk bayan sati 3 har wata 6. To abun yana da yawa. Kuma a bidiyon namu za ku ji hira iri-iri. To a wani bidiyon ma an jima zan gaya muku, kuma za ku ji abin da mai girma shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, General Abdulrahman Baba Tchiani, ya mun yau 1 ga watan Septemba.
Insha Allah. Insha Allah.
Saboda haka amma ba na sai da wannan hiran wancan kuma daban ce za ku ji.
A jama'a, ina masoyanmu, na tabbata kuna kallon Daɗin Kowa, kuma kun ga yadda muka yi gumurzu da wannan bawan Allah a Daɗin Kowa. Ina masoyanmu na Niger, ina na Chadi, ina na Togo, ina na Kamaru, ina na Ghana, ina na Burkina Faso, ina na South Africa, ina masoyanmu na duniya. Muna buƙatar taimako, muna buƙatar tallafi saboda neman lafiyar wannan bawan Allah a gurguje. Sannan kuma daga ƙarshe zan ɗan sa nishaɗi. Kun san mara lafiya yana buƙatar nishaɗi. Kun tuna a Daɗin Kowa lokacin da na kama shi na mar haka da bindiga yake ta wannan, wai shi gashi malam mai 60 goma kun malam.
A gasan ba murya yanzu. Murya ta ɓata ai.
Gaskiya na ci zali wallahi tallahi. Malam sai da ya gane kuskurensa. To jama'a, a taimaka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji je Daddy Lola ya faɗa sharrin wata yarinya a TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola Fire On, ya fito da sassafen nan inda ya fito a fusace, inda yake ta maganganu akan wata yarinya da take nema ta shiga tsarin rayuwarsa, inda ya yi magana akan cewar gaskiya wannan yarinya fa ta daina bin sa ta DM tana masa wasu irin maganganu, domin kuwa fa zai iya reporting ɗinta. Inda dai ya yi magana akan cewar tunda ba dole ba ne ba sai ya bata lambar waya, dan Allah ta daina damunsa. Sannan kun ji cewa baban nan ya yi tattaki zuwa gidan Malam na Ta'ala domin ya duba yanayin lafiyarsa, inda da ya je ya yi musu wani faifan bidiyo inda baban nan yake kokawa, inda yake magana akan cewar dan Allah gwamnonin jihar Maiduguri da kuma jihar Kano, dan Allah su fito su taimaka wa Malam na Ta'ala, domin kuwa Malam na Ta'ala fa yana shan wuya. Sannan dai ya ƙara magana akan su manya-manyan 'yan Kannywood irin su Ali Nuhu, Rashida Mai Sa'a da kuma Abba El Mustapha, da dan Allah su ma dai su fito su taimaka masa. Daga nan dai shi ma Malam na Ta'ala ya magantu, inda ya yi magana ko kuma dai ya yi godiya, ya miƙa godiyarsa ga malaman da suke taya sa da addu'a. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.